Tsaya ku ji wata addu'a ta mawaƙi Mr. 442.
Ya arhamar rahimin, ya malikul mulki, ya zul jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, Allah ga mu gare ka. Allah ga ni bawanka Mubarak Abdulkarim, ya Allah ka isar mun, ya Allah kai ne ke yi, kai zaka mun, Allah ka tsare ni ka kare ni, ya wadudi ya razaqu, ya malikul mulki, ya zul jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Ya Allah ka daura ni kan makiyana da masu mun hassara, ka bani ɗaukaka madawwamiya, ya alhamar rahimin. Ya Allah kai ke yi, kai zaka mun, ka cika mun burina na zahiri da na baɗini, ya Allah ka sani, ya Allah kai ke yi, kai zaka mana. Allah kai kama kowa kai mun, ya arhamar rahim. Arewa International O2 Arena, ya Allah ga Grammy nan, Allah kai maka masu Davido, kama su Wizkid, kama su Burna Boy, Allah zaka iya mun, Allah kai ke yi, kai zaka mun, Allah da kai na dogara, Allah ka mun albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka so ni, ka so ni, ka so ni, ya Allah ka so ni, ka sa a so ni, Allah ka tsare ni, ka kare ni sherin mutum da aljani, sherin gabas, yamma, kudu da arewa, sherin duk abin da nake tsoro, ya arhamar rahim, ya malikul mulki, ya zul jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allah kai ke yi, kai zaka mun, da kai na dogara kake yi.
Addu'an mawaƙin Arewa kenan Mr. 442, inda aka ga ya bayyana a bakin harami. A kwanakin nan dai an ga shi mawaƙi Mr. 442 yana rayuwar shi shi kaɗai ba tare da an ga abokanan da aka saba ganin shi da su ba, wato Safa da kuma Ola of Kano. Wanda mutane da dama idan suka ga postin ɗin shi sai su tambaye shi cewa to ina Safara'u take, wasu kuma su ce ina Ola of Kano yake. Wayannan su ne dai abokanansa da suka yi shura wanda ake ganin su tare, wanda kuma yanzu ba a ganin su, sai dai aka 442 ɗin shi kaɗai. Sai dai daga wata majiya an ji inda 442 ɗin yake cewa idan ka ga ya rabu da mutum to ya rabu da shi ne sanadiyyar ko cin amana ko kuma wani abin ne ya haɗo su tare, amma ba haka kurin ya rabu da mutum ba. To yanzu haka dai tsakanin ita Safara'un da kuma Ola of Kano ɗin ba sa tare da 442, wanda yanzu a haka ma 442 ya bar ƙasar nan gabaki ɗaya inda ya koma Germany. Sannan ya haɗe da Hausawa wayanda suke zaune a garin Germany ɗin, wato su Bello Sisco, wanda su ma mawaƙa ne sa'anni kuma a ɓangaren waƙoƙin da suke yi na hip hop. Tun a baya dai daman shi mawaƙi Mr. 442 ɗin ya shiga matsaloli da dama wanda aka yi tunanin cewa abokanansa ba su taimaka masa ba. Kuma ana tunanin cewa Safara'u tana ɗaya daga cikin wacce bata taimaka masa a lokacin da aka kama shi Mr. 442 ɗin da kuma Ola of Kano a Niger. Sun sha wahala matuƙa kafin a samu a fito da su. To daga baya ne sai shi Mr. 442 ɗin ya ɗauki ƙafa sannan ya tafi har Germany domin ya ci gaba da yin rayuwarsa ta waƙa Arewa a can Germany ɗin tare da sauran mawaƙa wayanda suke a Arewan kamar su Bello Sisco da Cizowan Germany da dai sauran Hausawa mawaƙa na can garin Germany ɗin. To bayan haka kwatsam kuma a yau sai aka hangi shi Mr. 442 ɗin a bakin harami yana yin addu'a, wanda addu'ar da yake yi a nan ita ce yana roƙon Ubangiji ne ya kare shi daga 'yan hassada da masu yi mishi zagon ƙasa da wayanda ba sa son ci gabansa. Ya ƙara da cewa ba shi da wani babban buri kamar ya ga Turawa suna jin waƙarsa. Mutane za su yi tambaya cewa to me yasa 442 ɗin lalle yake son Turawa su ne za su ji waƙarsa? To dalili a nan dai shine yawanci a arewacin Najeriya gaskiya ba a fiye samun kuɗi a ɓangaren waƙa ba, kuma kowa ya san haka. Saboda shi Malam Bahaushe bai damu da ɓangaren da za a ce ya cire kuɗi ya ba wani can daban ba wanda bai san shi ba. Yawanci a ɓangarenmu na kasuwanci za ka ga sai dai ka yi kasuwanci ne tsakanin kai da mutum, kana kallon sa yana kallon ka. Barantana a harkar waƙa, haka kurin ma za ka iya cire wasu dubbannin kuɗaɗe ka ba wa mutum kyauta kuma ta hanyar waya, wanda Turawa ne suke haka ba wai Hausawa ba. To irin dai wannan abubuwan dai suna da alaƙa da dalilin da ya sa shi Mr. 442 ɗin yake son Turawa su dinga jin waƙarsa. Duk da dai ya ƙara da cewa har ma da 'yan arewan. Domin a cikin satin nan ne ya saki wata zazzafar waƙarsa wanda yake yabon 'yan arewan a cikin waƙar. Ya ci gaba da addu'arsa ne kamar haka: kamar yadda Ubangiji ya azurta sauran 'yan kudu kamar irin su Davido, Burna Boy da kuma Wizkid. Wayannan su ne wayanda ya bada misali a yayin da yake roƙon Ubangiji ya karɓi addu'arsa a bakin harami. Sai dai wasu tun kafin wannan bidiyo ya nisa na 442 suka fara caccakarsa akan cewa suka fara caccakar shi mawaƙin akan gashin kansa da ya bari bai aske ba game da shi wannan mawaƙi Mr. 442. Sannan ga waɗanda suke tambayar ina Safara'u, yanzu haka Mr. 442 baya tare da Safara'u, sannan kuma baya tare da abokinsa da aka jima ana ganin su tare, Ola of Kano. Duka wa'innan wa'inda muka lissafo, Mr. 442 yanzu baya tare da su. Sai dai bamu sani ba ko nan gaba alaƙa za ta kuma ƙulluwa a tsakaninsu. Ku danna mana alamar follow a wannan fejin domin ci gaba da samun sababbin shirye-shirye a kyauta.